Rayuwa ta yi wahala, matasa babu aikin yi, ga tsadar rayuwa.
I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Maka supre mondari kebo Makaluke bonge.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ni ba a yi min adalci ba. Gaskiya yallaɓai, an cuce ni. Haka kawai?
Ke, ki shiga taitayinki. Ki san me za ki faɗa wa mai gari. Ai wannan rashin tarbiyya ce.
Haƙƙina ne in horar da ku akan mu'amala ta gari.
Makaluke bonge. Na ji daɗi sosai.
Ina maman tana ciki ne?
Tana cikin wani abu ne?
A'a, babu komai.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Fita kuwa min ɗaki. ‘Ya'yan Allah ba nan ga kamar.
Laifi ne idan an ce Allah ba ni, kuma ya bani ɗin.
Ni dai ban ce ba. Amma ai ɓanna suke min. ‘Ya'ya sai ka ce ɓeraye, kaga kuwa ai bana bar su dan su ne shafaffu da mai ba.
Ke Karimi, ya ishe ki haka. Kai ki kuskure ki min rashin kunya.
Babu zancen rashin kunya, kawai dai.
Kawai me? Ya ishe ki haka, daman kin tsani yaran nan.
Tsana kuma?
In ba tsana ba mecece? Kawai kin sa yara a gaba. Kai ki kuskure ki ke min tak tak. Za ki ga abin da zai faru.
Ta kwana.
Sai da ku kika ce tak ɗin, to na sake ki.
Inna lillahi.
Ki tattare ina ki ina ki kafin in dawo daga gidan nan.
Malam, na uku fa kenan.
Yau sai me? Ai halinki ne ya ja miki. Saboda haka sai a tafi gida a ci gaba da shan miya lami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karima.
Wahidi, sadaka, iya ko ɗan garau-garau ne, iya ko ɗan dago-dago ne, iya yunwa ba ta da hankali, haƙuri ko yaka. Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah cikina. Wayyo cikina. Wayyo cikina.
Wayo me ke damin ki ne? Na ga tunani yayi miki yawa ne.
Ƙawata, idan na yi wani tunanin sai in tsinci kaina a cikin nishaɗi.
Amma idan na yi akasin haka?
Ya dace ki rage tunani haka. Ki sautasa wa zuciyanki akan tunanin da kike yi.
Ba yadda za a yi na daina tunani. This is about life. Magana ce akan rayuwata da kuma farin ciki na, Yasmin.
Haba, come on. Ki ƙarfafa zuciyanki, sannan ki jajirce, ki fuskanci ƙalubalen da yake gabanki, za ki cimma nasaranki.
Na gode sosai, ƙawata.
Shikenan.
Biki ji ba. Da fatan da yau za ki raka ni wani guri a yi ta ta ƙare.
Ina kuma?
Zo ki ji.
Ya kamata mu je mu same shi.
Salamu alaikum.
Kawa, san da zuwa. Yau ke ce a gidan nan namu?
Ni ce wallahi.
San da zuwa.
Yauwa.
Wanda ko miki tabarma.
A'a, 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 ba. Tsaya kyauta. Haba ƙawata, ba sai kin kawo min tabarma ba. A tsetse ma za mu gama magana da za mu gama akan hanya nake.
A'a, kin wuce ka ko zama ai kya zauna dai mu gaisa.
Kai, kin ji ke dai ba kya gajiya wallahi.
San da zuwa.
Yauwa.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa, ina yini?
Lafiya lau ƙawata, lafiya gida lafiya. Yauwa, sannu.
Madalla. Kawai kenan, yau kenan da labari.
Ke dai bari ƙawata, tabbas da labari.
To, Allah isa labarin dai mai daɗi ne.
Hayya.
Ya ka dan malam. Zo dan malam. Ka rubuta ka.
An gode Allah.
Amin. Kaga nan dakata. Yaro zo. Kawo abincin nakan aji ka. Nan zan aike ka shagon nan na bayan layi. Ungo. Ka ce a baka hassaiti.
Me hasiti?
Dan malam kenan. Ka je in ka je gurin ka ce musu hassaiti, su sun santa za su baka, ka ji ko? Yi maza dan albarka, je ka dawo. Yawwa.
Ƙawata. Ƙawata, ina da fa matsala.
Ki fito ki gaya mun me yake faruwa, tun da sai kame kame kike ta yi.
Ƙawata, abin ne da matsala. Maganar da nake so na gaya miki yanzu sirri ne tsakanina ni da ke. Ina fata kin ji. Ƙawata, cikin da nake kafafa da shi dai ya zube.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zube? Ikon Allah, ya fi haka. Sannu, Allah ya baki lafiya, Allah ya maida na moro.
Amin dai, amin dai.
To, a gaskiya kowa ya san zubewar ciki babu daɗi. To amma ni a gani na shikenan, kin ya da ƙwallon mangoro kin huta da guda. Sai kawai ki shiga sabgogin gabanki.
Ina fa, ai sai na tatse shi tas sannan tukunna zan ƙara gaba in fita da fitata.
Kina nufin wai Malam Musa bai san cewa ɗan cikin ki ya zube ba kenan?
Hauka nake zan gaya masa, ai sai na wanke shi tas. Yanzu ma wani guri za ni je in seto ta. Mahaukaciya ce ni? To amma fa magana da nake gaya miki, na gaya miki sirri ne tsakanina ni da ke, mu kaɗai muka sani. Don haka ki kame bakinki. Yau wani koya maganar madan ɗin nan ne kuwa. Kin san yanzu ba ni da nauyin komai. Kin ga sai fara harka sosai ko?
Tabbas haka ne. To amma ni na fi son ki bari ki warware, ki ƙara jin ƙarfin jikinki sannan komai zaki.
Kin ji ba? Kin ji ba? Ai shi yasa nace ba kya son sana cikin harkan nan kyauta.
Wallahi ki fi ƙarfin komai a gurina. Gobe zan zo gidanki sai mu shirya yadda za a yi. Ai idan na samu kin samu.
Yanzu na ji magana. Ko ke ba sai na ganki sai kin zo.
To shikenan.
Kyauta kyauta.
Allah ya Allah ya Allah. Haɗa kanmu Afirka mu so juna. Wa alaikum salam. Ah, yaro, me za a baka ne?
Ko an ce a bada asiti.
Waye aiko ka?
Wata mata ce a can bayan layi.
Adama ce? Ina zuwa. Yawwa, kana ina? Maza ka kai mata. Eh. Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ina fata dai ta tafi.
Ta tafi malam. Amma malam, abin da kake yi bai kamata ba. Macen da kuka haifi 'ya'ya da ita.
Ke sabuwa, ki iya bakinki. In kika yi wasa wallahi za ki bi su. Ke ma sai ki ɗau layi.
Allah baka haƙuri.
Amin.
Me za ka yi kuma da leda?
Ai zan miki bayani. Ba sai kin tambayan ba.
Allah baka haƙuri.
Amin. Ina sauran yaran?
Sun fita waje wasa mana.
Ni fa bana so a dinga ɗaiɗaita min yara. Kin gangwanan riƙe. Riƙe ki gani. Ki haɗo min kayan Isa da Yawale, zan kai su can ƙauye gun iya mai gyaɗa.
To.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa. Ka samu? An samu? Yi wallahi. Ya kaje ka zauna dan malam?
Har kantina biyu na je duka a kulle, shine na je wani.
Ayya, ka ce ka sha wuya kenan, sannu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To, gashi dan malam, aje a cika ji? Na gode.
Ya Ibrahim, kaka rufe, kaka rufe. Gurinka muka zo.
Ah, ne na gajiya.
Ya Ibrahim, Lafiya.
Na gajiya. Bintu, me kika zo yi nan?
Ni ce na ce ta rako ni mu zo gunka mu gaisa.
To ka buɗe ƙofar shagon mu shiga mana.
Kai, gaskiya ki haƙuri. In ba damuwa mu yi magana a nan mana.
Haba ya Ibrahim, ya ma za ka ce mu yi magana a titi? Kuma sai da ka bari na zo da ƙawata sannan kake neman wulaƙanta ni?
Oh, Bintu. Ki gane mana, wajen wani business zan je fa, kuma zan iya ɗan rasa wasu 'yan canjika da zan samu a wurin. Kin gane ai? Ba ki gane mana.
Ba wani nan, dama ka saba wulaƙanta na ai.
Kin gani Bintu, tunda ya ce yana da business ɗin shi zai je yi, ya kamata mu ɗaga masa kafa wani lokacin mun da mu gaisa ko?
Yawwa, ta kin gani ko? Kawar ki dan bayani guda ɗaya ta fahimci inda aka dosa. Dan Allah kina dan ganewa eh? Eh? Dan Allah kina dan gane abin da yake faruwa. Nagode Yasmin. Kin ji? Yawwa, dan Allah na daura ta a hanya ko?
Assalamu alaikum, oga. Oga, barka dai. Oga, oga.
Ka danna wuri Allah.
Haba oga. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi abin da ne ban kyauta ba shine na zo dama in baka haƙuri, in Allah ya baka haƙuri, Allah ya wuci zuciyarka.
Ai na yaye ka tuni sallau.
Yo ka yaye ni oga ko ka yashe ni?
Wato ƙwararwa ma kamar ni kenan ko?
A yo ni na isa in ce oga na bara ai me kuruce bera.
Da Allah ka wuri, ina da aikin yi, ka ji ko?
Ni ko na san kana da aikin yi. Har da na ba wa mutane su ma su yi. Dan Allah ka yi haƙuri. Allah ya baka haƙuri, Allah ya wuci zuciyarka.
Ka damun da kurata.
To na ji. Ka je gindin famfo inda muke ɗiban ruwa.
Nan?
Eh, nan wajen cori.
To.
Ka ce baka kuran nan. Sai ka bar min gurin jarkoki guda biyu, ka ji ko? Sai ka biyo ta nan in biya ma harka.
Bari ma ka gani, ai an gama. Ba, na gode, na gode, Allah saka da alheri, na gode, Na gode.
Ware, ware, ware kawai.
Ayuba! Ayuba! Ayuba, Ayuba! Ah! Kai, ina ta kwala ma kira ini.
Sannu baba, ina
Lafiya lau, ina gajiya. Kuna da lafiya ko? To, madalla, sannu, sannun ku. Ah, Ayuba, ina za ka kai waɗannan yaran kuma? Ko ku dai magana da muka yi da kai ne har yanzu baka hakura ba?
Ha, Malam Aure, ai ka san bana kin maganar ka. Tuni na manta da wannan maganar.
To alhamdulillah, to naji, yanzu ina za ka kai su?
Zan kai su can ƙauye gurin iya mai gyaɗa.
Yanzu kana nufin ɗaukan waɗannan yaran shine za su yi maganin matsalolinka? Ayuba, matsala ai gare ka take.
To ya kake so a yi?
A'a, ai magana ɗaya ce. Yaya za a yi ka sa iyayenmu su sha wahalar mu kuma yanzu su zo su riƙa shan wahalar 'ya'yanmu? Ai kai ma ka san da sake, Ayuba. Ai bai kamata ba.
To sai wani zuba kake ta yi, baka faɗa min yadda za a yi ba.
Ayuba kenan, to naji. Yanzu shin dan Allah me dalilin sa za ka kai waɗannan yaran wajen iya?
Waɗannan yaran tun da mahaifiyarsu ta bar gidan nan ake azabtar da su. Ba wanka kirki balle abinci. Yau ma ne na shiga gidan sai na tarar da mara kunya yarinyar nan tana ta azabtar da su. Da na mata magana sai ta yi min rashin kunya.
Ita wa fa?
Karimatu mana.
Me kake nufi to da kayi maganinta?
Ai tuni na auna ta. Tani na sake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Ayuba. Haka fa ka saki yarinyar nan Halimatu da ɗanyen goyo sharaf sharaf haka ta kama hanya ta fita. Amma a ce har yanzu baka daina wannan iya shegin naka ba, yaushe zaka daina irin wannan halin tsiyar taka? Ka duba dan Allah da Annabi Ayuba, ka duba, ka dube ka. Duk ka kare a tafe, ka yi tsomomo da kai da ka san sandan sunuka, amma kullum sai ɗora kanka nauyi kake, kai baka ganewa. Kana nufin wannan shine zai maganin matsalolinka? Ya kamata ka nutsu Ayuba. Wannan bai kamata ba. Kwata-kwata abin da kai ba shi da wani amfani.
Wai kura ce za ta ce wa kare maye ko? To da me kafi ne a jikin?
Da mai da yaji. Kai, subhanallah.
Kai kuma je mu tafi.
Wannan dai Allah ya shirye ka.
Kuma je, kuma je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Dan da zuwa.
Adama, ya nake jin kamar warin sigari a gidan nan?
Sigari a gidan nan? Haba malam. Sigari a gidan nan tun wani zamani kuma?
Halakin koma shegen bushe-bushen naki ne, Adama. Ko kuma waɗannan lalatattun ƙawayen naki su ne suka tuna da ke suka kawo ziyara kuka yi bushe-bushe a gida.
Ni fa ba na son irin wannan.
Ko iska ba ta ɗebo warin sigari ta kawo cikin gidan nan ba, unguwar cike da 'yan shaye-shaye? Haba.
To Adama, ki dai ji tsoron Allah, domin in ba kya ganin sa, shi yana ganin ki.
Ni fa abin ya isa haka, gaskiya ba na so.
To sai ki daina baƙin halin naki. Wai Adama, ya magana kuɗin Alhaji ne? Wanda kika sayi doya da ƙwai kika ce za ki juya. To idan ku har juya ake, ai an samu riba ninkin ba ninkin da ya kamata a mayar da kuɗinsa.
Yanzu shi kenan kullum an dinga magana ɗaya. Tun yaushe aka wuce maganan kuɗi kuma? Na ce maka kuɗin Alhaji Buba ya cire a wahalar da kake mishi na aiki da kake mar. Yawwa, ni na cinye wannan kuɗi, ba biya zan ba.
Wai Adama, me yasa kike so ki ringa ci min zarafi da wulaƙanta ni da tozarta ni ne? Alhaji Buba mai gidana ne kamar yadda yake kika sani. Kuma duk da yadda kika ganni ɗin nan, ni ma fa ina da wanda nake wa yake min aiki in biya shi.
Wai ni da kake ta maganan kuɗi kuɗi, ninkin su na kashe a cikin gidan nan. Na taɓa cewa ka biya ni?
Kuɗin nan haƙƙin Alhaji Buba ne, kuma ba da izininsa ko nawa kika taɓa ba. Dole a mayar masa da kuɗinsa, Adama. Amma ya zama dole zan ci gaba da sa ido a kanki, domin yara 'ya'ya mata kike da su. In baki samu tarbiyya ba, ya za a yi su su samu?
Kaga zantuttukan nan naka ni sun ishe ni. In kana neman ka bata min rai, sai kai ta nema na da masifa a cikin gidan nan.
To shikenan, ki ci gaba da abin da kike so, za ki ga me zai biyo baya.
Ba abin da zan gani sai alheri. Ka jin gaya maka, sai alheri zan gani malam. Yawwa. Bashi ne na ce na cinye, ba zan biya ba. Alhajin ya ga dama ya dafa ka ko ya sai da kai ya cire kuɗinsa ya kara ragowar ɗautuminin ta kabata, ragowar kuma a raba 'ya'yanka gado. Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ga wuri na zauna.
Sannu malama.
Sannu.
Daman zuwa ne taimakon da kuka saba bayarwa ga al'umma na lada shi ne zo nima a yi min.
Taimako kamar na me fa?
Eh, ina da ciki ne wata 3 kuma ba ni da lafiya saboda ba na samun abincin kirki na ci. Kuma na je asibiti an duba ni, babu isasshen jini a jikina aka ce. Kin ganni nan? Na ɗashi? Kuma ba na jin ƙwari a jikina saboda mijin na ba shi da tausayi. Abinci baya isa ta. Shine na zo don Allah ki taimaka ki rubuta min abinci da magunguna ko na samu na warware.
To ina katin naki yanzu?
Katin nawa ne ya faɗi. Shine na zo don ki taimaka ki rubuta min wani.
To, bari in duba ki. Gaskiya kam daga gani ba isasshen jini a jikinki. Ga wannan to. Ki je ki neme su ki amfani da su. Abubuwan da su ƙara miki jini ne, kamar irin su kifi, nama da irin kayan marmari haka. Da sau da wasu magunguna da su taimaka miki, su ne na rubuta na baki.
Yawwa malama, an gode, alsaka da alkhairi.
Amma fa kar a takura mai gida.
A'a san malama, haba malama, ai ni ba halina ba kenan. Ba aiki na ba ne.
Sai dai kuma ban gane daga ina ba?
Eh, daga can ɓangaren muke.
Muke daga can tsallaken kuke kenan.
Mukan je wajen Rabi Nas ne saboda ta fi kusa da mu. To yau da na je sai aka ce ba ta nan, ta tafiya. In shi yasa.
Ok, to shikenan.
Hey. Malama, ga wannan, ko ruwa a sha dan
Allah. Ba zan karɓa ba.
Da kin karɓa, da hakan na so.
Karɓa Wallahi. Ki je dai kawai ki sai abin da na ce da ki amfani da shi.
To shikenan, an gode. Ni zan tafi, sai gani na gida.
Kawai irin mahaukaci ne za ka kama dukan mutane.
Allah, ba dukan ka na yi ba, abin kirki ne na yi maka.
Wani abin kirki?
Ya je kana tile ruwa, ja ka jo ka kwanta ka dinga bacci. Aka ja ka samu kuɗi ne?
Haka ne kuma fa. Ka ga bagwaran nan zafi ni fasaha. To kai ka sai ruwa mana.
Me je da ruwa? Ka ce ni ba na ce ruwa.
Kai wawa ne. Wannan ruwan da yake gani, in ka saya za ka yi wanke-wanke ko wanki ko wanka. In kana da wadata sai ka ba wa shukoki ma.
Ka ce menene? Ko da ka ba ni cuta ba, ba na ciwo. Saboda a makaranta muna da inji wanda yana yin ruwan sama. Ka ce mace idan na shiga wanka bayan gida ko? Idan na shiga wanka bayan gida, ja ka ga na yi wanka na cef cef. Da wannan ruwan sama yana zube mu. Ce ka ga na fito sef ka.
Kai, in ban da shashanci na iskanci. Kai ka dube ni, ka dubi ido na, ka ce min wai akwai inji da yake yin ruwan sama. Ko? Ka taɓa ganin injin da yake ruwan sama?
Ka ji sakare den kawai kawai. An tace ka samu kuɗi ka ce kana min shirme. To bare ka ji, wata rana kana birci, idan an tashe ka, Allah ja ka kuka, ja ka tashi ba kuɗi. Allah na rance.
To rance? Na rance. Ka ji sha-sha-sha. Kuma fa ya fi ni fasaha wallahi. Kuma bacci haka ne wallahi. In kana bacci ina kai ina samun kuɗi. To Allah na. Allah ka haɗa ni kulle.
Bismillah Allah. To, kin dawo? Ya kuma jikin naki?
Yau na dawo, jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wayo Allah na, wayo jikina, wash. Wayo, wayo.
Hansatu.
Na'am.
Har yanzu jikin ne?
Eh, shine, amma da sauƙi. Wash.
Sannu.
Yawwa, sannu. Wayo. Wayo jikina.
Tabɗija.
Wash.
Bari na tashi da wannan.
Wayo.
Baraka, wani irin ɗiban albarka ne wannan? Mace ba ta da lafiya, kike nuna mata halin ko in kula.
Wash, wayo Allah na. Wayo, wayo, wayo.
Ni ko ina takardar 1000 na ta sakainin. Ka san fa a rane a gun mutane ba nawa ba ne, kuma ban biya su ba.
Wash, yawwa.
Gashi. Gun likita ne je suka rubuto min wannan. Abinci ne da magunguna. Wash Allah na, wayo. Saboda wai sun ce jini na yayi ƙasa sosai.
Wash, wayo Allah.
Baban Badaru, ji mana. Ina so za mu yi magana da kai.
Dan Allah Baraka, ƙyale ni. Ina cikin wata sabga tukunna. Ki bari idan na dawo duk magana za mu yi sai mu yi.
Wash,
Ya na ga ranki a ɓace?
Ba yaya Ibrahim ba ne kawai girma girma na ɗauki ƙawata mun je gurin shi kawai ya kama ya dizga ni a gaban ta ya ƙi kula ni.
Yayanki ba zai miki haka ba.
Tun yaushe ma? Tun ranar da na fara biyo Gimbiya aiki tun daga ranar yake haɗe min rai. Wallahi 'yar aikin nan ko?
To ke ina ruwanki da mai aiki? Ta yi aikinta ki harkarki.
Mama lafiya? Yau na ga da aiki kuma baki fita ba.
Wallahi Sista Ibna ce ta ce za ta yi nawa aikin yau. In ya so ni kuma na yi nata rana saboda akwai abin da za ta yi a rana. Shi yasa.
Okay.
So.
Salamu alaikum.
Ah, ɗan gwari.
Alabu jenu.
Yawwa, sannu.
Jenu da wuta.
Yawwa, ziyara ne ka kawo haka?
Alabu, ni ne na kawo maka ziyara.
Zauna mana.
Jenu Malabu.
A'a, kar ka zauna a ƙasa. Tashi tashi, nan na ce ka zo ka zauna, nan za ka zauna ɗan gwari.
To Malabu na gode. Jenu na gode. Jenu Malabu, Allah kana da ƙoƙari sosai. Malabu kana da ƙoƙari sosai.
Ɗan gwari ni fa bana son wannan kwaɓar taka.
Malabu ina jini ne?
To na ji baka gini. Na ji baka gini, amma dai ka saurara ko?
Je ca ne. Malabu kwana ɗaya kwana biyu ban gan ka a makaranta ba. Shine na ce ko lafiya?
A lafiya ƙalau. Ka san na ɗau hutu ne don matar tawa Allah ya sauke ta lafiya.
Malabu matanka ya sauka. Na ga ba ka da gidan sama. Matanka ya sauka daga sama ne?
Ba abin da nake nufi ba kenan ɗan gwari. Ina nufin ta haihu. Shikenan?
Aka ja ka ce Malabu ka ce matanka ya yi kashin yaro. Je ca ne Malabu. Allah yana son ka sosai. Gashi ya baka mata mai kyau. Kuma gashi ya baka yaro iri na ko mai kyau.
To na ce maka ga abin da ta haifa ne?
Amma Malabu ce ka faɗa.
To shikenan ka canka namiji ta haifa.
Allah juji. Malabu ja ka sa min sunana ko?
Sunanka? To me sunan naka da za a sa masa?
Malabu ka ce ka ce min Ɗan Gwari ka.
Ɗan gwari kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A'a. Ce ana ta fama kenan. A to a yau sai in taya ki da ɗauraya. Ko?
La, rufa min asiri. Na isa in sa ɗan masu gida aiki? Kar ka sa a kore ni mana.
A wa zai kore ki? Wa kore ki ba sai in baki aiki a studio mu ba?
A'a.
A Allah. Yanzu ya bari kawai ni fa gaskiya sai na taya ki fa gaskiya. Kin ji? Tunda dai dama ai na gidanmu ne wanke wanke kin ga na taya ki ma ba na guri ko? Yawwa, ki zauna. Ni fa sai na yi.
Jenu Malabu, jenu.
Yawwa, alhamdulillah.
Jenu Malabu. Amin.
Ai ɗan gwari in gaya maka wannan walima da za a yi ta suna sai ka ci nama ka ture.
Je ca ne, Malabu. Amin je a kawo mana kokoko wannan wanda muna sha mai cori ka.
A to ai sai dai kunun aya dan a gidana an iya kunun aya.
Ba wannan ba wanda maman Bagra na yi kunun burkutu shine muna sha wanda idan ka sha da safe ka ɗauki jerema ka tafi gona Ka fere aiki ce jiri ya waye ja ka dawo gida.
Ai kai ma ka san ba za ka taɓa samun wani abu makamancin burkutu a gidana ba.
Haka ne, Malabu. Kuma jeciya na fi son fada maka jeciya.
To me kake son ka faɗa min? Faɗi, faɗi mu ji, mutumina.
Wannan ziyara namu da muna zuwa ba, muna yin gaisuwa ne da roƙon saba.
Ah, wato kana nufin ka zo gaisuwa da roƙon iri kenan.
Haka ne, Malabu, ka gane abin da ina nufi. Malabu, wani lokaci ko, ce ga ka kamu bature ne, amma ce bidere na ya dake ka, shine ka je mai irin mu.
Ɗan gwari kenan, ni matsala ta da kai kenan. Ai a ko ina ka shiga Allah ya yi wa mutane baiwa da yawa. Kai hatta a garin nan da ɗin kowa akwai wanda suka fi ni basira, wanda suka fi ni hazaƙa, kai komai ma.
Amma jeciya, Malabu, ni ban ga ko ɗaya ba a garin Daɗin Kowa nan.
Bari in je in shiga in ɗauko maka jaririn ka gan shi ko?
Ai Malabu, ka bi shi kawai. Ka ce muna gaisuwa sosai. Muna maraba da zuwan shi.
To shikenan. Madalla.
Malabu.
To ya aka yi?
Ka ce jiri ya wuta. Kuma jiri ne ya yi zafi.
Wato na manta da roƙon iri kenan.
Jeciya ne, Malabu.
Kai, ɗan gwari kenan. To ga wannan, ɗan gwari.
Malabu. Malabu, na gode. Malabu, Allah ci ma albarka. Allah ya baka komi da komi. Malabu, Allah ya baka shugaban ƙasar Bature. In Allah ya baka shugaban ƙasar Bature, ka bani mai gadin ofis ɗinka. Duk wanda Bature mai jan kunne zai ganka ba, sai ya nemi izini na zai ganka, Malabu. Allah ya ci ma albarka. Na gode, Malabu. Na gode, Malabu.
Salamu alaikum. Ina Hansatu ne? Hansatu! Ga wasu kayayyakin da magunguna. Sai a yi haƙuri da ɗan abin da aka gani.
A gaskiya kamata a ce ka sayi komai, ko da ko kaɗan ne daga cikin kowanne. In ya so wani lokaci sai a sayi sauran.
Iye?
Wash. Eh mana, amma ai ka san ba ni na faɗa ba ko?
Na san da haka, amma
Baban Badar, za mu iya yin maganar da ka ce in ka dawo za mu yi?
Mu ma ba mu gama tamu maganar ba tukunna.
Madan, ai sai ki sa haƙuri, wanda ne magana da shi ya ban amsa ba ke ba.
Dan Allah, dan Annabi, ku dakata da caza min kan nan nawa haka. Kar fa a ji kanmu da ku.
Kar a ji kanku da ita dai. Amma dai ai ka san kai kai mun alƙawari kace idan ka dawo za mu yi maganan nan ko?
Duk da haka.
Gaskiya ni fa Baban Badar na gaji da bambancin da ake nuna min a gidan nan. Me yasa? Ni nake da hakki a gidan nan fa, tunda ni ake aure.
Au, ni ma shari'a ce ta ce ɗauki ɗawainiya ta da ɗan da yake ciki na. Ehe. Wash.
Baban Badaru, ya kamata kai wa tufkan nan hanci. Wannan baiwar Allah babu abin da yake damunta fa, lafiyar ta kalau, tsabagen makirci ne.
Wash. Au, ashe ke ba za ki maganta wa kanki komai ba, sai ya sa hannu. Wash Allah.
Tashin hankali. Na rantse da Allah yau za a yi balbalin bala'i a cikin gidan nan. Wallahi tallahi yau.
Ajawa!
Bintu.
Na'am. Gani mama.
Je ki kira min Ibrahim.
Mama, gashi nan zuwa.
Je ki ba mu. Wai Ibrahim, me ke tsakaninka da Gimbiya ne?
Gimbiya ai da tana kai min cincin ne, sai kuma abokina da yake.
To, duk da haka dai bai kamata a ce koyaushe kana sakan mata fuska ko kana shiga harkar ta ba. Yanda yanzu ga har ƙanwarka ta fara kawo min ƙaranka.
Na me fa?
Eh to, ko ma na menene dai tsakaninku kun fi kusa. Amma duk da haka dai bai kamata a ce takun saƙa yana shiga tsakaninku ba. Kamata a ce koyaushe kuna cikin zaman lafiya.
To shikenan anti, ba damuwa.
To shikenan, shine dama kiran, tashi ka tafi.
Za a kawo ruwan ne? A kawo ruwan ne? A kawo ruwan ne?
Ka mai ruwa? Ka mai ruwa?
Na?
Tsaya, dakata, dakata.
To.
Ban da wannan.
To, me kuma na dafa jarka?
Ayo, ai na gaya man ne wannan ba ta saidawa bace ko?
Au, kana nufin cewa a cikin jarkokin nan akwai waɗanda ba na siyawa ba kenan?
Kwarai da gaske. A ita ma banda ita. Ita ma banda ita, guda biyun nan su ne ba na sayarwa ba.
Ni fa kawai abin da nake so in ji waɗanne jarkoki ne ba sa zuba a cikin waɗannan, sai in sa ka kai min can tsallake. Shine ba wani abu ba.
Yau na sani ai duk ba jarkoki na duk lafiyayyu ne, ba mai zuba a ciki.
To wai me yasa ma a cikin waɗannan ɗin ba za a sai mun ba eh?
Ayo, ai haka dai tsarin yake, kaga wanda suka mi a ran nan daga nan suka yi nan suka zagayo su ne na sayarwa, amma biyun nan ba na sayarwa ba ne.
Kai!
Eh?
Shiga hankalinka, ba a mana wannan. Saki! A?
A?
Ya ai babu komai a ciki.
Ayo, ni ma dai haka abin ya ban mamaki.
A akwai lauje cikin naɗi.
Eh, laujen nan tabbas akwai shi cikin naɗi.
Lalle kai.
Ina jin maganin sammu ne. Ikon Allah.
Kai! Kai! Mu za ka yi wa makwal? Ganye a baro? Kai ashe dilan ganye ne?
Ganyen salat?
Mu za ka yi wa makwal?
Kika jiƙa ni?
Ki haƙuri, ban gani ba.
Ba kya gani ne?
Ban gani ba.
Kishi da mummunar aƙida tana nema ta saka ka zama maloho ta ƙarfi da yaji, to wallahi ka kiyaye.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Wa kake nema?
Wannan wace irin tambaya ce? Da shi kenan ke nake nema.
Ba gimbiya ba ce, Sa'adatu ce. Waye da ke? Wuce inda zaki je.
Idan kuɗin mota ne baki da shi, ki zo mu tafi, zan biya miki.
Ni ka san ma me ke burge ni? Yanda maman Salman take zuwa cikin dare ta ɗauki ɗan nan.
Yanzu ne na tabbatar cewa akwai taɓin hankali a tattare da Sallau.
Ƙarya yake muku, ni ba ɗan uwansa bane, munafiki.
Daɗin Kowa Sabon Salo.